Allah sai ce walakin kadzabu, sai dai sun ƙaryata. To inda matsalar take ke, zaka ci arzikin Allah da buɗe ido ne? Walakin kazzabu, Allah ce sun ƙaryata. Wato yadda lissafin yake, Allah ya buɗe zuciyarmu akan addininsa. Wato kafin ɗan adam ya zo duniya, Allah ya riga ya samar ma duniya structure da za ta tafi a kai. Ya fara halitta tun ranar Lahadi har zuwa ranar Juma'a. Shi yasa zaka ji ake cewa laqad khalaqnas samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin, sai ce wa ma masana min lughub. Ba kuma aikin ne yayi yawa ya kai kwana 6 ba, hikima ce irin tashi. Ranar Lahadi akwai abubuwan da ya halitta, ya tsara su, ya ajiye su. Litinin akwai abin da aka yi, Laraba, Talata akwai abin da aka yi, Laraba akwai abin da aka yi, Alhamis akwai abin da aka yi, Juma'a akwai abin da aka yi. To ɗan adam shi ya zo duniya ƙarshe. Annabi ya ce shi an halicce shi ranar Juma'a la'asar lis, dab da rana za ta faɗi aka halicci Annabi Adam. Saboda haka ɗan adam ya zo ya samu komai a duniya. Wannan ƙuda da kake gani ya riga ɗan adam zuwa duniya.
Na'am. Allahu akbar.
Qul a innakum latakfuruna billazi
إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين
wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin.
أندادا ذلك رب العالمين.
Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha.
من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Allah ya ce kul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn. Yayi maganan ƙasa da yadda ya shimfiɗa ta. Waja'ala zalika rabbul alamin. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, duwatsu kenan. Wa baraka fiha, albarkatun ƙasa irin fetur da gwal da sauransu. Wa qaddara fiha aqwataha, abinci da zai fito a ci, duka yi fasalinsa, kuma ya faɗi kwanakin da ya yi. To da Allah ya samar ma duniya tsarinta da yadda yake so ta tafi, wallahi don kai ba za ta canza ba. Abinda kawai za ka yi ƙoƙarin gano tsari, ɗabi'a na abubuwa domin ku samu sauƙin sarrafa rayuwarku, amma ba ka canza mata tsari ba. Kamar wannan kwaltan ne da yake gaban masallaci, sai aka ce 'ya'yanka to suna makaranta a nan, za su tsallake titi, to ka samar ma kanka mafita. Idan baka so a buge maka ɗanka, kama hannun ɗanka ka zo ka tsallakar da shi, ko kuma ka ajiye shi ka mai bayani, in ka zo ka tsaya ka duba nan, ka duba nan kafin ka tsallaka. Amma don kar a buge ɗanka za a goge kwaltan ne?
Na.
Kaga kai ne da aka samar ma kanka mafita.
Allahu akbar.
Amma kwalta kan yadda ka gan shi, don kar a buge ɗanka ba da a zo da katafila a ce to a kwashe kwaltan ba. To da Allah ya samar ma duniya tsari, ka ɗauki wannan misali, da ya samar mata tsari sai ya sa tsarin ya gudana a kan komai. Ƙala rabbuna alladhi a'ata kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Shine ma'anan alladhi khalaqa fasawwa. Tsirrai sai ya ba su tsari, ruwa ne zai shayar da su su tashi har a amfane su. Idan ka ɗauki man gyaɗa ko kananzir ka zuba ma shukanka, ka yi asara.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma akwai inda za a kai man gyaɗan ya yi amfani. Amma in dai ka zuba ma shuka, saboda ba haka aka bashi wannan tsarin ba, yau idan aka haifi jariri, mama za a bashi ya karɓu, in kuka bashi kunu sai a samu matsala. Amma akwai inda da a kai kunun kuma ya aiki.
Allahu Akbar. Allah ya bada lada.
Dabbobi sai aka musu tsari, akwai masu cin ciyawa, akwai masu cin nama. Idan ka ajiye tinkiyarka sai ka kawo mata nama, sai a samu matsala. In ka ɗaure karenka sai ka bashi ciyawa, sai a samu matsala.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Amma jama'a, muna fahimta? To tsarin da Allah ya ba marayuwa, abinda za a sha, ba za a sha fetur ba, ba za a sha kananzir ba. In an sha sai a samu matsala. Gangan jikin akwai abinda yake karɓa, akwai abinda bayi karɓa. Jama'a, mun fahimta? To wautan da da yawa cikin mutane suke yi, sai su ɗauka in sun bi Allah kamar wani Allahn zai mori biyayyar. A'a, shi tsari ya bayar. To amma tun da tsarinsa ne, sai shi ya gaya ma ga yadda za ka yi. In ka ƙi bin tsarin, anan ake samun matsala, tun da shi ya samar da wannan abu.
Allahu Akbar.
Yanzu duk wannan misalin da muka bayar, ai kowa ya fahimta. Idan ka canza wannan tsarin, dole da a samu matsala. To wallahi haka duk abin da ka ji Allah ya ajiye, akwai abin da kana ƙetarewa, wallahi matsala ne.